In aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana, shi yake sa har a yi canjin ra'ayi mai makanta inda aso ne sai.
Anya lamban Bashir ka bani kuwa?
A'a, nan ba ta na baki.
Ka yi haƙuri, raina ne a ɓace.
To dan ranki a ɓace yake, ni ma sai ki zo ki ɓata mun nawa ran? Wai me yasa kike son gallaza zuciyarki da san wanda baya son ki? Ko baki ji abin da Hausa suka ce ba ne, san maso wani ƙoshin wahala.
Idan har zan samu soyayya wacce nake so a rayuwata, na yadda na ƙoshi da wahala.
Kin kusan me kike faɗa kuwa?
Idan zaka ba da shaida a kaina, ai dai ka san ni ba zautacciya ba ce.
Gaskiya ba zan iya ba da wannan shaidar ba a yanzu. Domin ina tunanin soyayyar ɗan lukuti ta taɓa miki ƙwaƙwalwa.
A'a, dakata, kar ka kushe shi a gabana.
This is my second nature. Idan za ki iya haƙuri da ni a haka, zan haɗa ki da Bash. Idan ba za ki iya ba kuma, ki je ki gwada da kanki.
Wannan ba hali ba ne mai kyau, kushe halittan Allah.
Ina da tabbacin in ba da ruwan daloli da kika gani a hannunsa ba, abin da nake faɗa ke ma shi za ki faɗa.
To ka yi haƙuri.
Kin kasa yin haƙuri har ki jure yin haƙuri, har ki hau turbar da za ta kai ki ga Bash. To ina ga kuma za ki jure yin haƙuri ga wadda tamkar naman raƙumi yake.
Ban gane wannan Hausar ba.
Lokacin da Bash ya baki haɗin kai ku yi soyayya, lokacin ne za ki gane abin da nake faɗa miki.
Ya kake tafiya kuma?
Kina da namba ta, idan buƙatar yin magana ya tashi za ki iya kira.
Na gode.
Ai kuma ba mu taɓa irin wannan maganar da ita ba.
Allah sarki. Ai ni dama ina ganin ki da ita. Na yi zaton dukan ku hanya ɗaya ne.
To ai ni ban ma taɓa sani ba sai yau.
Yawwa Hindu, bari miki wani tambaya mana.
Ilham, ni fa bana son irin yawan gulmace-gulmacen nan fa.
Aba Hindu, ai ba gulma bace wannan.
To ina jin ki.
Amma fa gaskiya ina so ki gaya min gaskiyar lamarin da zan miki tambaya.
A'a. Ilham, ki tambayar ki mana.
To shikenan. Yawwa, wani gaye ne yana yawan kwalliya wai shi Elboy. Daga department ɗinku yake. Kin san kowane irin course yake karanta?
To, ke kuma me haɗa ki da Elboy?
Ke dai amsa min magana tambaya na.
To ai gani nai kin fi ajinsa.
Ba wannan magana muke ba. Ke dai kawai amsa min tambaya na.
Yana Department of Business Management.
Akwai wata ce wanda yake yawan zama da ita, amma ita Kirista ne.
Ok, Blessing kike faɗi. To ai budurwarsa ce.
Blessing.
Yauwa, kin ga ta can ma.
Ita ce Blessing. Ita kuma me ya haɗa ta da Elboy?
Gaskiya zaki bani mamaki Ilham. Da girmanki da mutuncinki, yaushe zaki siya kula mutane irin su Elboy? Ke da duk makarantar nan ba shi ya nuna ke yake so.
To gaskiya ke abin da kika ɗauka sanadin kulla soyayya? Gaskiya ni ba shi ba ne a gabana. Da kuɗi da wasu waye duk ba su ba ne a gabana. Kin gani ma, bari in je in same ta.
Gaskiya ki haƙuri, abin da kike nema ba za ki samu ba.
Ina ma ki haƙuri, ki saurare ni tukunna.
Ai labarin gizo ba ta wuce na ƙoƙi, kuma saƙon zuciya na zuciya ne.
Kina nufin kin tsani Elboy kamar yadda ni ma na tsane shi?
Ai ba wannan rana.
Da so tsamu ne, da na roƙe ki.
Ki bani labarin halakarki da Elboy.
Duk abin da ka tsane shi, in ka ji labarin shi, dole ka damu, dole ka shiga wani yanayi. Kuma ni gaskiya ba zan so ki samu rauni a cikin zuciyarki ba.
Madubi na, madubi na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ku yi haƙuri fa, ko sirri kuke yi?
A ba wani sirrin da muke yi. Ina fata ba wurina kika zo ba.
A'a, ina da magana ne da Ilham.
Fine, dama kin ga tafiya ma zan yi.
Okay.
Sunana Zaliha Ibrahim Dinawa, ni ɗaliba ce a wannan makarantar.
Jump to conclusion, na san wa'annan.
Ina ma ina da kalmar da zan sa ki fahimce ni, ki gane haƙiƙanin abin da ke cikin zuciyata.
Ko za ki bari sai kin shirya ki dawo.
Ina ma a ce so samu ne, da na roƙe ki, ki sadaukar min da abin da kika fi so a rayuwarki.
Ban taɓa jin sunanki a jerin sunayen mawaka ba, balle in yi zato kin zo da wani sabon baiti. Da ma za ki faɗa abin da ya kawo ki, ki daina sumbatu.
Eh to, za ki ji kamar sambatu nake yi, amma a zahirin gaskiya, na zo nema wa rayuwata mafita ne.
Allah sarki. Gashi kuma baki yi kalar Allah ba mu samu ba.
Really? Amma zuciyata makahuwa ce kuma gurguwa, wacce ke kaɗai za ki iya nuna mata hanya.
To fa, Allah ya sa zan iya.
Za ki iya mana.
To ina jinki.
Ina so ne ki kama linzamin zuciyata ki miƙa wa Bash. Ina son Bash fiye da komai a rayuwata.
Madubi na.
Ita kuma za ta sayar da kadarorinta ta biya su. In ya so idan ka samu sai ka mayar mata.
To amma ya sharaɗin karɓan kuɗin yake?
Sharaɗin shi ne za ku yi rubutu ne da lauyanka da lauyanta.
To ai in haka zai samu zan fi kowa farin ciki da haka. Mu je daga ciki.
Har na ji kamar an kashe kaina.
A tsari na ba da lamuni dole sai da garanto. Wane ne garantonka?
Ita mai dukiyar ita ce garanto.
A mai dukiya ai ba za ta yi maka garanto ba. In ko haka ne, ya kamata a ce kun yi iya ku bayan kun sako mu ciki ba.
Yanzu ya za a yi kenan? Dole sai da garanto?
A garanto dole ne. Sai dai in ke kika ce ba kya son garanton, to sai dai mu zama shaidu ba masu ba da lamuni ba.
To kai Jamilu, ba wanda zaka kawo ne ya maka garanto?
Gaskiya babu.
Sai dai akwai wani mataki da za a iya bi.
Wani mataki kenan, barista?
Hanyar da za a iya bi shine sai dai a madadin garanto ka kawo mana shaidan takardun kuɗin da ka zuba hannun jarin a madadin collateral.
Ok, na amince da haka. To barista, na gode da haka, amma wani hanzari ba gudu ba. Kamfani ba za ta yadda ta ban wani takarda na shaidan zamowa shareholders a kamfanin ba, sai na zuba kuɗi.
Barista Ahmed.
Yes, sir.
No more jude in kasaswa.
In fashe kure and as fashe kure.
To shikenan. Malam Jamilu.
Allah bai.
Yaushe za ka kawo mana kuɗi? To ba damuwa. A za mu baka wadataccen lokaci daga yanzu zuwa 24 hours saboda you should have to get.
Yeah.
Alfashir idan ya fito haske ke nuna, amma duk lokacin da zai wuce duhu ne ke saukowa. Ki kanki da shi ne zuciyarki take koyi.
Me wannan magana take nufi, abokin rayuwata?
Tunda muka zo wannan nahiya, farin cikinki baya wanzuwa sai a idaniyata. A duk lokacin da zan hango ki da nisan tahiya, ina gane duhu ne kwance a cikin zuciyarki, ba haske ba.
Kar ka damu da wannan duhun, domin ba zai taɓa mai da kai baƙi ba.
To wannan shine kaɗan daga sirrin ahalin wannan yarinya Dije.
Na gaji da zama a wannan nahiyar, ba don kalar bambancin wata ba ko na halitta. Sai don gudun kar su mai da mu makasa. Abin da ya kasance ba aikinmu ba ne ba. Abin da duk ake biya da sunan barazana, idan ya rasa hanyar tsira, a kanka ne zai dawo. Mu koma nahiyarmu, domin can ne inda 'yancinmu yake. Diba ka ga girman dajin nan. Amma ina mazauninsu yake? Duka an kashe su, wasu kuma an tura su inda ba za su iya rayuwa ba. Bil'adama, ko ka gudu ne domin nisanta shi, shi zai bi ka. Sannu a hankali, mu da su mun koma maƙiya kuma makasan juna. Sun koyar da mu kuma mun iya. Wasunsu na kashe mu ba don su ci mu ba, mu ma kuma mu kashe su ba don mu ci su ba. Me hikimar yin haka?
Ni ina son zama a wannan nahiyar. Ko can muka koma, Maciji bai da masauki wanda ya wuce daji. A inda muke, dukkanmu mun kasance ƙwari ne ba magabata. Duka wanda ya ƙarfin wani, burin ya shine ya mayar da kai abincin shi. Nan ga kuma wani kalar ƙwaro kika gani da zai zame miki barazana?
A nahiyarmu duk ƙwarin da ya fi ƙarfin wani zai kashe ka ne domin ya mayar da kai abincinsa. Amma a wannan nahiyar kuwa ana kashe ƙwari ne ba don a yi amfani da su ba. Ta yaya za ka ga ƙwaro kamar yadda kake tunani?
Mu macizai ne, ko ba mu cizon kowa. Kallon macijata ake mu. Tsalle ɗaya yana iya kai ka rijiya. Idan kana buƙatar ka hito, dubu ma ba zai hiddo ka ba. Waɗansu ne daga cikin jinsinmu suka ja mu wannan.
Ni ka daina kira na macijiya tunda bana cutar da kowa. Ban ga dalilin da zaka kira ni da sunan abin tsoro ba. Ni sunana.
Kar ki furta. Ai gaya sunanki zai zame miki kuskure. Amma da sannu za ki fahimta.
Ni bana son na rasa ka domin hakan zai sa in mutu cikin baƙin ciki.
Ni ma haka. Wannan dalilin ne yasa muka baro nahiyanmu domin ba na son ki mutu ki bar ni. Hakan zai sanya ni in yi mutuwar baƙin ciki. Ji nake kamar rai ɗaya ne muke da shi. Duka wanda zai silan raba ni da ke, ai zai yi silan raba ahalinsa ne da wannan duniya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan ranar.
Ranar da baka neme ta ba a lokacin da ta dace, har sai da buƙatar hakan ta zo maka.
Na jima ina neman wannan ranar domin ta zamanto ranar tarihi a rayuwata.
Wannan ba ranar ka bace, rana ta ce, don ka jima da tsintar taka kai da Laila.
Laila ita ce Laila, saɓani ko sunanmu iri ɗaya, Jamila da Jamilu. Kin ga in kuwa haka ne, za mu fi dacewa da ni da ke.
Laila ita ce Laila, Jamila ta Jamilu. Sai dai Jamilan ba ta yi sa'ar Jamilun ba. Sai da buƙatar tallafin Laila ya zo, sannan aka tuna da Jamila. Kaga ko in ko haka ne, kai dai a yi sha'ani kawai. Laila ita ce gaba da Jamila.
Farin cikin da nake ciki a wannan daren ba zai bari mu yi sa'insa da ni da ke ba, musamman a cikin wannan dare.
Na sani ko ba komai kana cikin farin ciki kai da matarka Laila, don ko ba komai kun samu 'yar kwangila da za ta haifa muku 'ya'ya.
Ke ma matata ce kamar yadda na auri Laila. Kin ga ko tsakaninku da ita ba ku da wata bambanci.
Laila ita ce matarka, ni ko Jamila ba ni da bambanci da matar da aka yi kwangilanta don ta yi renon cikinka.
Yana da kyau ki mance da komai mu fuskanci rayuwarmu.
Na yi haƙuri na fuskanci rayuwa ko ko na yi haƙuri na fara koyon yadda zan yi renon cikin matarka?
Duk dai mu bar wannan abun don ba ranar ta bace. Mu tashi kawai mu shiga ciki mu yi sallah, mu roki falala wajen Ubangiji.
Siyo miki goruba don ki ci, kin zo kin bar shi baki ci ba.
Ni kan idan na haifi yaran nan wani suna ne da aka saka musu?
Akwai wani sunan da wuce Hassan da Usaini ne?
A'a. Rabo za ka saka wa sunan yarana.
Amma me yasa kika buƙaci a sa musu rabo?
Saboda an sha gwagwarmaya.
Haka ne. Eh, wai ni kan yaushe ne ne ididin naki ne?
Saura kwana 2 ne insha Allah.
To ai bari in tashi in je in samu Laila. Mu san yadda za mu yi mu fita ba tare da Hajiya ta sani ba. Sai mu biyo mu ɗauke ki mu tafi ko?
Bara mu bari sai kwanakin sun cika ba?
A'a. Likita ya ce da zaran kwana 2 kafin aihuwan nakin mu zo asibiti.
To ai ya kamata mu hanzarta ko?
Shikenan, bari in je.
Ka gane ko? Dole ba mu da zaɓi, tiyatan kawai za mu yi mata. Lura da irin rashin ƙarfin jikinta, domin cikin ya wahalar da ita sosai gaskiya.
Doctor, ai idan tiyatin shine mafi alkhairi, ai sai a yi. Saboda mu damuwar mu lafiyarta da na 'ya'yanta.
Eh, wannan baka da matsala. Lallai da ita da yaran mun duba dukansu suna halin lafiya. Ba wani matsala Allah da kawai dai rashin ƙarfin jikin ne kamar yadda na gaya maka.
To inda haka ne likita sai a samu a hanzarta, saboda ni har na rasa irin ƙaryan da zan wa mahaifiyata don kar ta gane ta biyo mu asibiti.
Ai ina son gaya maka aikinka ne ya tsaida ni a Najeriya, da ya kamata yanzu tun last week ina Germany. To amma saboda an tabbatar da cewa na tsaya na yi abin da ya dace a yanayin aikinka, wannan shine dalilin. Gaskiya in ba haka ba da yanzu bana nan.
Ok, ai da mu tunaninmu mu ga ko da zaran kai naka za ka bar yaranka su ƙarasa mana shi.
Ai ba ma haka, muna da policy a nan. Policy mu shine da zarar mun yi signing contract da kai, to duk abin da ya kamata wani necessary thing sai mun gama. Mun tabbatar komai ya zai inda ya kamata mu bari, to daga nan sai mu bar wa Allah sauran, sai a tafi gida ko mu gani Allah sai. Amma ba ma yi bari mu yi wannan mun gama wannan mu bar wasu su ƙarisa wannan. Wannan ai yana abusing na profession na mutum. Ba ma haka gaskiya nan.
Amin ya rabbi doctor.
Wannan shine tsarin mu a nan.
To Allah sa a dace. Sannu. A'a, a'a, Jamila. Ya za ki yi?
Wai menene dalilin da ya sa Jafar har yanzu bai dawo ba, ko kuma in ce bai ƙaraso ba? Kuma na yi ta kiran wayarsa, amma ta ƙi shiga.
Kar ka damu, kwantar da hankalinka. Ina da tabbacin zai dawo. Saboda wannan yaron da kake ganin shi, akwai alamun mugunta a tare da shi. Duk wani tarko da ka sani na mugunta zai iya tsallake sa. Abin da baka sani ba shine idan aka ce ma Bafulatani ya shigo cikin gari ya baro shanu a riga ko shanun sun ƙare, to idan fa ya shigo cikin al'umma ba abin da ba zai iya yi ba. Saboda haka wannan yaron yaro ne wanda za a iya morarsa sosai.
Ka san me yasa ka ga hankali na ya tashi? Saboda na fuskanci yaron nan fa sabon yanka ne.
To wannan sabon yankan da kake gani ya fi shekararren yanka.
Allah zargi.
Duk wani target da kake gani na mugunta in dai za a ɗana mu wannan yaron zai tsallake shi. Ai akwai wasu abubuwa da muke gani a idonsa wanda ina tabbacin cewa wannan yaron za mu yi nasarorin aiki da shi da yawa.
To shikenan. Mu ci gaba da jiransa mu ga abin da Allah zai mana akan wannan matsala.
Yallaɓai.
Yanzu tambayoyina sun karkata a gare ka ne.
Babu damuwa yallaɓai, duk abin da kake so ka tambaye ni.
Na ba mu samu mun yi magana da kai ba tun lokacin da wannan matsalar ta faru. A matsayinka na ɗan ƙanin Alhaji, ba ka da wata masaniya akan kisan da aka yi wa Alhaji?
Gaskiya babu abin da na sani. Abin da na sani shine guda ɗaya. Kawai dai na san kashe shi aka yi.
Kuma ba ka zargin kowa akan wannan kisan da aka yi masa?
Gaskiya yallaɓai, babu wanda nake zargi.
To shikenan, mun gode. Ah, kuma idan muna buƙatar wani ɗaukar bayani nan gaba a gare ka, muna fatan za ka ba mu haɗin kai sosai.
To mun gode, insha Allah duk sanda kuka buƙace mu za mu zama masu ba da haɗin kai.
Ku yi haƙuri da zaunar da ku da na yi.
Amma ya aka yi ka daɗe haka?
Akwai wani abu da na gani, shi ne nake tunani akan haka. Duk da dai ban gama tantance abun ba, amma idan na gama za ku ji komai.
Shikenan, na san za ka gano. Yanzu ya ake ciki? Ina fatan dai ba wata matsala.
Babu.
Ina so ka shirya. Akwai wani aiki da za ka yi. Amma aikin yana da haɗari sosai. Don haka sai ka kiyaye.
Ba ni da matsala da hatsari. Kawai matsala ta ɗaya ce rashin yin nasara.
Kar ka damu Jafar, tabbas za ka yi nasara.
Na gode. Na gode. Zuwa yaushe ne aikin?
Jifan yara.
Kaina ya yi murfi.
Saura ƙiris kenan. Sai ka zama cikin shiri.
Na shirya.
Nazir, har yanzu baka ce min komai ba. Baka bani labarin aikin da na saka ba.
Na bi shi amma ya ɓace min. Shi yasa kika ji har yanzu ban ce miki komai ba. Amma ki yi haƙuri, duk daren daɗewa zan nemo miki shi.
What? Tun da kake iya tsawon lokutan da ka ɗauka a duniya ka taɓa ganin sa? Ta yaya kake tunanin za ka sake ganin sa?
Ki yi haƙuri, na ɗaukar miki alƙawarin zan nemo miki shi duk inda yake.
Idan baka nemo min shi ba, wallahi ni na san irin hukuncin da zan maka. Dan Allah tafi ka je ka fito ka ce ya fito min da mota za mu tafi.
Reza! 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 Ya kamata ki daina wannan tunanin dai, ko dai kin fada son shi ne?
Ke? Kin san kafa ki ɓata min rai.
Allah ya baki haƙuri, ban san abin haka yake ba. Ba ƙawata. Me yake damun ki?
Ni kaina ban san abin da yake damuna ba. Ina so na gano hakan amma na kasa. Tun lokacin da muka gan shi, na ji wani abu a cikin zuciyata ko kuma na ce a cikin raina. Amma ban san me shi ba.
Kina ganin kamar zai mana amfani?
Ban sani ba, amma ya kamata mu nemo shi, mu san waye shi, mu kuma san meye aikin shi.
Ok, to ta ina za mu fara kenan?
Kai, wato ni al'amarin 'yan sanda yana bani mamaki. Su tasa mutane a gaba su ta faman yi musu tambayoyi, amma kuma sun kasa gano wanda ya kashe mana Alhaji.
Ai Hajiya ba ma wannan ba. Ƙarin matsalar ma shine tunda ba a gano waye ba. Na tabbatar da cewa rayuwarmu tana cikin matsala saboda babu wanda ya san dalilin yin kisan.
Gaskiya ne Umma, amma duk wanda ya aikata wannan abin yana da wata mummunar manufa akan haka.
Ya wuce wai. Kuma na tabbatar da cewa kowane ne zai dawo domin ya ƙarasa aikin shi wanda ya fara.
Ai haka al'amarin yake Hajiya. Sai dai a yi ta addu'a kawai Allah sa mu dace.
Duk dai da na lura wato Hajiya, duk lokacin da zan fita ke ba kya so, ban san me yasa ba.
To Alhaji, kai fa da bakin ka gaya min cewa akwai waɗansu suna bibiyar rayuwarka. Kaga kuwa ba za mu iya jurewa rashin ka ba.
Hajiya, wannan maganar ta riga ta wuce, ki batta kawai.
Ba fa zan bata ba Alhaji, har sai ka gaya min su wane ne suke bibiyar ka. Kai dai a sha'ani kawai, amma dai na san akwai matsala. Ba ka dai son ka gaya min ne saboda kada hankali na ya tashi.
Banda abinki, tunda ki riga kin fahimci haka, ai sai ki bar magana kawai.
Ba fa zan bata ba Alhaji, har sai ka gaya min su wane ne suke bibiyar ka.
To, kin ga sun fara kira na ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki bari idan na da sai mu yi wannan maganar insha Allah.
To Allah ya tsare.
Amin ya Allah, amin amin. Insha Allah ba zan jima ba zan dawo. Amin amin, amin sai na dawo. To madalla.
Hajiya, me ya faru? Lafiya kike kuka haka?
Umma, mene me ya faru?
Kamar yadda na faɗa ma cewa ka shirya yau zan baka aikin. Zan baka adres ɗin. Aikin dare ne, amma kuma ba sai ƙafa ta ɗauke ba. Muna so a aiwatar da shi a cikin lokaci. A daidai ƙarfe 7:08 muke so a kammala aikin.
Idan na fahimce ka, wajen akwai zirga-zirgar jama'a.
Wani abu makamancin haka. Amma kar ka bari a samu wata matsala.
Kar ka ji komai. Wannan abu ne mai sauƙi. In dai a wajena ne.
Na ji daɗin hakan. Sai ka je ka sake shiri. Amma fa kar ka manta. Ƙarfe 7:08 muke so aikin ya kammala.
An gama.
Za ka iya tafiya.
Menene dalilin abin da isa ba ka dawowa gida da daddare sai dare ya raba? Wace hujja ce take janyowa cewa duk ɗaliban da na tara a gidan nan suna bibiyar abin da na ce musu? Kuma wannan ba shine karo na farko ba. Nake gaya maka cewa ba na buƙata, ban yadda da wani ɗalibi na ko ɗana ya je wani waje ya yi dare ya tsallake lokacin da ya cancanta a ce mutumin arziki ko yaron arziki yana cikin gida ba. Ban gaya maka wannan ba.
Allah, idan na je gidan abokanai na ne sai bacci ya ɗauke ni. To ni ko ba na so in kwana a can, shi yasa dare yake min.
Ƙarya kake yi. Ka sani kai ko abokanan naka ne suke kwantar da kai su danne ka kace su ce sai ka kwanta? To abin da nake so da kai, ka shiga taitayinka. Kaga wannan rayuwar da kake gani, wallahi babu komai a cikin ta sai sharri. Kuma ba ni ne na faɗa ba. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunyatul ma'unatun Wannan duniya tsinanniya ce. Wa mal'unun ma fiha, kuma duk abin da yake cikin ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsinanne ne. Illa zikrullahi, sai ambatan Allah, shine wannan abin da muka dora ka akai. Wa man wala, da abin da ya kamance shi ne bibiyar Ubangiji da da'a. Wallahi duk harkar da kake gani wasan banza ce. Idan baka bi wani hanya da nake nuna maka ba,